Ɗaukar hankali. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake zuwa muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya, kuma shiri ne wanda yake tattauna abubuwa waɗanda suka shafi al'umma ko lokaci da yanayi. Musamman a wannan rana za mu tattauna akan wato shagulgulan bikin ƙaramar sallah wanda aka yi a ranar Lahadi da ta gabata. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni ke wato ni zan jagoranci shirin a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci tsawon lokutan da za mu kasance tare da ku, kasancewar ba mu fara shirin akan lokaci kamar yadda ya kamata ba. A masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba, na san an shiga wato an yi shagulgulan bikin wato ƙaramar sallah. A lokaci ne na ziyara, zumunci da abubuwa da dama, kuma alhamdulillah azumin da aka yi, da fatan Allah ya sa mun yi karɓaɓɓe, Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya sa wato a mizani, ya sa kuma mu ɗore daga kyawawan ɗabi'u da halaye da muka koya a cikin watan azumi mai albarka. Kamar yadda muka sani, lokacin sallah lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na walwala, lokaci ne na annashuwa, lokaci ne na wato sada zumunci da abubuwa da dama da ake yi. A watan azumi, alhamdulillah, bana an samu sassauci tun kafin azumin, sassauci na wato kayan abinci waɗanda suka sauka, farashinsu ya sassauka a wurare daban-daban a Najeriya. Haka ma akwai abubuwa da suka ɗan samu, aka samu sauƙin su, wanda hakan ya taimaka wajen wato samar da kwanciyar hankali da kuma nutsuwa wato ga masu yin azumi a wato wannan ƙasa mai albarka. To gashi nan ana wato shagalin bikin sallah har yanzu, ko da yake an ce sallah mai wato dare ɗaya rana ko bikin rana guda. Yaya kuka gudanar da bukukuwan sallar ku? Kuma wannan shiri na wannan rana zai ba ku dama domin kira tare da isar da saƙonnin gaisuwa da kuma sada zumunci ga 'yan uwa da abokanan arziki a ko'ina suke a faɗin duniya. Kamar yadda kuka sani dai, kai tsaye muke tare da ku a shafukanmu na Facebook da YouTube, kuma lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma kamar yadda kuka sani, a wannan lokaci in Allah ya yarda za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani dai, shirin ana yin sa ko ana farawa daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare, sai dai a yau mun ɗan samu tsaiko, ba mu fara shirin akan lokaci kamar yadda ya kamata ba, amma in Allah ya so ya yarda za mu kasance tare da ku, tare da fatan mako mai zuwa za mu fara shirin akan lokaci kamar yadda aka saba. Kamar yadda muka sani dai, wato lokacin bukukuwan sallah akan ci kwalliya, ni ma kamar yadda ni ma kuna gani na ci tawa kwalliyar domin yin farin ciki da kuma wato sada zumunci, yin ziyara da sauran abubuwa waɗanda addinin musulunci ya koyar, wanda yake nuna tausayi da ƙaunar juna a tsakani da kuma nuna soyayya har ma da zaman lafiya. Musamman ana nuna su, ko in ce ana ƙara fito da su a lokacin da ya kasance lokaci ne na wato bukukuwan sallah. To kamar yadda muka sani dai, bayan wato shan ruwa da aka yi a ranar Idi, akan je a yi sallar Idi. Bayan an dawo daga sallar Idi, wasu kan je ziyara wajen 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda muka sani dai, kuma bari mu koma baya kaɗan. A bayan idar da sallar Idi akan tsaya domin sauraron huɗuba, domin ita sallar Idi akan yi huɗuba ne bayan an yi sallar Idi, ba kafin a yi sallah ba kamar yadda ake yi a ranar Juma'a. Ita bayan an idar da sallah ake yin huɗuba. To mutane sukan tsaya domin sauraron huɗuba. Bayan an yi da Larabci aka fassara da Hausa, sannan kuma wasu su fara tafiya domin ziyara wajen 'yan uwa da abokanan arziki. Wasu ma har maƙabartu sukan je domin yi wa iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki addu'o'i na musamman a lokacin da ya kasance lokaci ne na bikin sallar Idi. Duka yana da kyau domin sada zumunta. Wuraren da ya kasance kuma an yi nisa, akan ɗauki a kira waya domin yin waya da wato ko musamman irin wuraren da suke da nisa ko kuma wuraren da suke da matsaloli na hanya da sauran abubuwa makamancin wannan. Mutane na yin kira. Lokaci ne ai da ya kamata a ce an ƙara wato faɗaɗawa wajen yin wato ko in ce sadar da zumunci ta kowace hanya, tunda akwai hanyoyi na sada zumuncin nan daban-daban, ga waya nan, ga ƙafa nan, ga ababen hawa, ga abubuwa da dama wanda in muka yi duba za mu ga a can baya ko shekarun baya ko ƙarnukan baya irin yadda ake da saurin sufuri. A yanzu za mu ce kusan a aljannar duniya muke. Da wani in zai je wani garin sai ya ɗauki watanni ko kwanaki kafin ya je, amma yanzu duk nisan wuri sai ka ji an ce nan da awa kaza mutum ya je, ko kuma in nisa ne mai yawa a ce wuni ɗaya ko kuma kwana ɗaya ko kwana biyu. Alhamdulillahi, wannan babbar ni'ima ce wadda ya kamata mu ƙara gode wa Allah a kanta. Babu shakka lokaci na sallar Idi lokaci ne na farin ciki, kuma lokaci ne da ya kamata a ƙara yin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana, domin akwai waɗanda su da za su biya ma domin su ga ita wannan ranar ba su da damar da za su iya, wato za su iya biyan kuɗi domin su ga wannan ranar, amma me? Amma ba a ba su damar su gani ba. Amma kuma mu sai gashi Allah ya raya mu ba tare da mun biya ko sisin kwabo ba. Allah ya raya mu muka shaida muka gani har muka samu muka je sallar Idi muka dawo, muka je muka yi ziyara wajen ‘yan uwa da abokan arziki. Wannan babbar ni'ima ce da ya kamata idan mutum ya kalla ya ƙara gode wa Allah. Haka zalika wani yana nan da ran nasa amma kuma babu lafiya, sallar Idin ma bai san yaya za a yi ya je ta ba. Wani ma ƙila hankalinsa ma ya gushe, baya iya tunanin ko sanin abin da ya kamata ya aikata ko kuma abin da yake yi. Wani kuma yana ji yana gani amma kuma ba ƙafafuwa ko lafiyar da zai iya takawa ya je ya halarci sallar Idi. Allah ya ba mu lafiya, mukan je mu yi sallar Idi mu dawo. Wannan ma idan muka tuna wannan ni'imar ya kamata mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya yi mana. Sannan abu na gaba, batu akan wato darussa da aka koya daga watan Ramadan. Bayan sallah dama da azumi akan ɗaure shaiɗanu, amma akwai shaiɗanun mutane waɗanda su suna cikin mutane. To bayan sallah kuma akan kwanto su. Da yawa za mu ga duk lokacin da aka ce lokaci ne na azumi, ko saɓo da ake aikatawa a cikin mutane yakan ragu, akan samu sauƙin aikata saɓo a cikin mutane. Amma bayan sallah sai wasu su ce to ai an ware azumi tunda an riga an huta, yanzu kuma bari a ɗora daga inda aka tsaya. To amma kuma malamai sun ce yana ɗaya daga cikin wato hanyoyi da za a iya gane ko mutum zai iya gane cewar azuminsa ya karɓu, hanyar ita ce mutum ya ga abubuwan da yake yi marasa kyau a lokacin azumi ya ci gaba da haƙuri da su, ma'ana ya daina, kuma sannan masu kyau daga wanda mutum ya koya ya ɗora a kansu. Idan kuma mutum ya ga azumi yana wucewa ya koma ruwa, to alama ce kamar yadda malamai suka faɗa cewar azuminsa yadda ya yi ƙishirwa ya yi, yawwa ba azumi ya yi ba, ƙishirwa ya yi. Haka zalika idan ya fara yin waɗansu abubuwa na alheri kuma shi ma bai ci gaba da ɗorewa a kai ba, to a ce kuma ya ɗauko hanya sai kuma ya ƙara sauka daga kan hanya. Babu shakka yana da kyau a ce mun ɗauki kyawawan halaye ko ɗabi'u da muka koya a watan azumi, ya zamana mun ɗora a kansu, mun ci gaba da wato ɗabbaƙa waɗannan ɗabi'u domin ganin mun wato ci amfanin wannan. Sannan kuma abubuwan da muka daina, muka ajiye, muka haƙura da su, wanda dama duk wanda yake yin mai kyau ya san cewar mai kyau yake yi, wanda yake yin akasin haka shi ma ya san cewar akasin hakan yake yi. To mu haƙura da su ya zamto an ƙara hawa kan turba. Ƙila sauka daga ko haƙuri da wannan saɓon da ake yi ko ragewa daga saɓon da ake aikatawa zai sa Allah ya dubi mutane, sai ya ƙara sassauta mana akan yanayi da ake ta kokawa akan matsalar tsadar rayuwa, tsadar kayan abinci, tsadar kaza, tsadar kaza, tsadar kaza da abubuwa da yawan gaske. A haƙiƙanin gaskiya, idan har muka kalli irin waɗannan za mu ga Wato abu ne da in muka haƙurin da su zai zamto alheri gare mu, zai zamto mu ne muke amfana, muke cin moriyar abin. Kada in cika ku da surutu, ba ni kaɗai zan gabatar da shirin ba, har da ku, shi yasa muka kira shi da Ku Matso Mu Tattauna mu da ku baki ɗaya. Kuma a wannan rana kamar yadda take, wato ana cikin bukukuwan sallah har a yanzu, mun kan ba ku wance za mu ba ku dama domin yin kira kai tsaye, ku bayyana ko ku aike da saƙon gaisuwa da kuma fatan alkhairi ga 'yan uwa da abokanan arziki a ko'ina suke a faɗin duniya. A lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu, ko in ce lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka. Akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kafin mu ɗora, za mu karɓi wannan saƙo.
Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka. Akwai 08096399266, sannan akwai 07060859911. Shin yaya kuka gabatar da taku sallar? Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da dare.
Barkanmu dai.
Da wa kana magana da Bashir da ke garin Gwangwama.
To Malam Isiya Abdurrashid daga unguwar Goma, yaya aka gabatar da bikin ƙaramar sallah bana?
Lafiya lau wallahi, masha Allah, alhamdulillah, mun gabatar da sallah lafiya lau.
To alhamdulillah. To ban san wa da na'am.
Eh, mun gabatar da sallar idi lafiya lau. An ja hankalin al'umma da sarakuna. Sun ja hankalin al'umma da matasai da dai sauran al'umma, an ja hankalin sosai akan Abin da aka yi a cikin watan Ramadan a kokarta a riƙa kamantawa kamar yadda ake a cigaba da sadaka da wasu abubuwa da abubuwan da aka yi a cikin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Eh, gaskiya alhamdulillah mun yi sallan idi lami lafiya, kuma jama'a wannan sallan gaskiya masha Allah jama'a sun yi sallan nan cikin annashuwa da kwanciyar hankali.
Na'am.
Saboda sakamakon kowa ya ci ya sha ya ƙoshi.
Alhamdulillah. Ai haka ake so dama. Na'am.
Rabon da sallah ma wanda jama'a suna annashuwa an can irin wannan sallan gaskiya.
An dan kwana biyu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, wannan sallah.
To alhamdulillah, dama ai haka ake so mutane su kasance cikin farin ciki.
Eh, wannan gaskiya ne malam Matsala.
To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita mana.
Amin.
To za ka iya gaida mutane, za ka iya gaida, na'am.
Eh, muna godiya da gudunmuwar da kuke bamu, kuke ba da wannan irin rayu namu na Matashiya TV.
Na'am, muna godiya.
Da fatan na gaida ma'aikatan Matashiya TV. Da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana da.
To amin amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, da fatan za ku kai lafiya. Isiya Abdul Kiran Goma.
To amma baka gaida ba saƙonni mutanen da zaka gaida waɗanda suke a nesa ko kusa?
A akwai su malam Matsala sosai ma.
A to ai ya kamata ka yi ko biyu ko uku haka.
Eh, to da farko dai ina gaida Ogana.
Na'am.
Ogan Ogana da Abubakar Angon Goma.
Na'am.
Sai kuma ta ɗaya ogan nawa daga Musa Yusuf Doka Itu.
Na'am.
Sai kuma ina gaida Salisu Mustapha Angon Goma.
Na'am.
Sai ina gaida yayana Alhaji Kabiru shi ma Angon Goma.
Na'am.
Sai ina gaida shi ma ogan ogana Abdullahi Kafinta Angon Goma.
Na'am.
Sai kuma ina gaida wata ƙanwana wanda nake jin ita ana ce da ita Hafsat Angon Goma.
Na'am.
Yawa.
To muna na to ba su kare ba?
kuma
Ci gaba.
Yawa, sai kuma na gaida wani ƙani na Abdulrahman. Kuma na gaida ƙani na suma ɗan biyu ne Hassan da Hussein da wani babban yaya na shi ma ana ce Gali Angon Goma.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai kuma na gaida
To.
Sai kuma na gaida babban yaya na shi ma wanda yake cikin garin Kaduna.
Na'am.
Ana ce da shi Bala.
Eh.
Shi ma dan an yi sallah lafiya, na gaida kowa da kowa, duk wani al'umma musulmi na duniya na gaida kowa da kowa da fatan an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, na gode malam Murtala, da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, to Allah ya sa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa yawa.
Masha Allah, Allah ya kai mu. Madalla, masu kallo da sauraro za ku iya kasancewa tare da mu. Lambar da za ku iya kasancewa tare da mu kuma ɗin ita ce, ko in ce su ne, akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani, a lokacin sallah lokaci ne da ake yin shagali daban-daban, kamar yadda Isiya Abdul Shirin Goma ya ce shi ya daɗe ma bai ga sallar da aka kasance cikin farin ciki da walwala da annishuwa kamar wannan sallar ba. Dama komai yana da yana wato yayi farko zai yi ƙarshe. Ana ta kuka da matsaloli da ake ciki na rayuwa, na tsanani, na abubuwa daban-daban. To dama in aka yi haƙuri, to in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi, kuma komai zai zo ƙarshe in Allah ya yarda. Kuma gashi kamar yadda muke iya gani a yanzu, alhamdulillah za a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, an fara samun sauƙi daga yanayi da ake ciki, tunda har an fara wato ganin sallar da ake yin cikin ta, wato ake yin ta cikin farin ciki da kwanciyar hankali da kuma annashuwa har ma da natsuwa. Babu shakka wannan abun a ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala ne. Kada ku manta lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu akwai 08096399266, akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
To kamar yadda kuka sani dai, wato shirin kai tsaye muke gabatar muku, kuma wato a wannan rana shirin zai kasance na musamman, ko in ce na musamman ɗin ne, a wanda za mu ba ku dama ko muka ba ku dama domin ku kira har ma ku sadar da zumunci da wato ga 'yan uwa da abokanan arziki a ko'ina suke a faɗin duniya. A lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kuma su ne 08096399266 ko kuma 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da ku, wato za mu iya kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A lokacin sallah dai kowa zai wannan huɗuba, dukkanin wani limami da ya jagoranci sallar idi zai ja hankalin al'umma akan abin da aka koya daga watan Ramadan a ɗore a kansa, a kuma abin da aka wato kaucewa saboda Ramadan. To Ramadan sau ɗaya yake zuwa, amma wanda ake yi domin shi kowane lokaci yana kallon mu kuma yana duba zuciyoyinmu da kuma ayyukan da muke yi. Sai mu ga dan Ramadan muke yi ko kuma dan Allah. Idan dan Allah muke yi a Ramadan, to sai mu yi dan Allah har a sauran watannin. Idan kuma dan Ramadan muke yi, wannan wani abu zai iya zama daban kenan. Kada mu ce wai akwai wani lokaci da za mu keɓe shi kaɗai, wannan lokacin shi kaɗai ne wanda za mu dinga yin biyayya ko kuma mu kauce wa saɓo ko mu yi abin alheri, sannan sauran lokutan kuma mu yi sharholiya ko abin da muka ga dama. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Za ka ɗaga murya? Ba ma jin ka sosai fa.
Kai tsaye kana magana da Abdulrashid Suleiman Musa, kuma ina kiran ka daga nan unguwar Gaida.
Masha Allah, Malam Abdulrashid Suleiman Musa daga unguwar Gaida. Kana tare da mu, da fatan an yi sallah lami lafiya.
Lafiya lau wallahi, yanzu ma na kunna na ga an hau online, dan ɗazu na kamar kun hau online ɗin kuma sai kuka kawo labarai aka.
A to labarai ɗazu aka yi. To Abdulrashid, to da fatan za ka kasance tare da mu ko ka sake zagayowa. A masu kallo da sauraro, lambar da za ku iya kasancewa tare da mu ita ce 08096399266, sannan akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, kamar yadda nake magana, lokacin wato sallah lokaci ne da ya kamata a ce dukkanin ɗabi'u da aka koya daga watan Ramadan an ci gaba da ɗabbaƙa su. Abubuwan da aka kaucewa a yi, saboda mu tsarkake zuciyarmu. Komai za mu yi, kamar yadda muke ta faɗa a kowane lokaci, mu yi shi don Allah, mu yi shi domin Allah, saboda wato bari mu ji wa muke tare da shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar Murtala Ibrahim Abdulrashid ne da wancan layin ba kuɗi.
To Malam Abdulrashid, barka da dawowa.
Ina miƙa ta'aziyya ta ga dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi da suke baki da suke Najeriya da kuma jihar Bauchi da suke duniya baki ɗaya da al'ummar musulmi. Muna musu gaisuwa da wannan rashi da aka tashi da shi yau.
Na'am.
Da babban malamin Malam Idris Turan shi.
Haka.
Sannan kuma shi wannan gida na mujallar Matashiya muna bibiyar sa kusan sama da shekara 5.
Na'am, alhamdulillah.
Don in dai ba mantuwa ne ba, har yanzu ina da rikodin record ɗin lokacin da aka buɗe shi.
Alhamdulillah.
Da kuma shirin ma da aka fara gudanarwa a cikin wannan gida.
Masha Allah, masha Allah.
To ka san abu ne wanda ba zai zauna a ka ba, amma ina da shi a rubuce a cikin littattafai wanda in dai na ɗauko zan iya samu, mun jima muna yi.
Masha Allah, gaskiya kam an daɗe.
To an jima gaskiya sosai, dan na samu damar zuwa tarurruka sosai na mujallar Matashiya.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi Allah, to kuma ga shi ana gabatar mana kuma da shirin mu na sallah, don haka ina da saƙon gaisuwa gwargwado da yawa.
Na'am.
To farko dai ina gaishe da al'ummar musulmi gaba ɗaya da kuma ne musu barka da sallah da kuma wannan azumi da aka so Allah karɓi ibadu.
Amin, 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 amin.
Sannan kuma ina gaishe da mahaifiyata da kuma mahaifina da yake kabari, shi ma Ubangiji Allah kai mai rahama kabarin shi.
Amin, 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 amin.
Da kuma yan uwa da abokan arziki, har ma shi kansa Abubakar Murtala Ibrahim.
Na'am.
Da abokan gudanar da wannan shirin da kuma Hajar bibiyar Lemo da za ta tana bibiyar kura ta ci wasu yau dare.
Masha Allah, to kuma? Na'am.
Yawwa, sannan kuma na miƙa gaisuwa ta da dukkan al'ummar ƙasar Pakistan, musamman mutanen da suke cikin birnin Birnin Islamabad da wanda suke Banikara, musamman shi kansa jagora Prime Minister Imran Khan. Shi ma ana miƙa masa saƙon gaisuwa da kuma barka da sallah.
Na'am. Masha Allah.
To da haka ne kowa fatan alheri, kuma wannan gida Allah ya ɗaukaka shi, muna nan muna ta'adda Allah ya kawo gidan rediyo a wannan muna nan muna ta'adda Allah ya sa mu koma jin kwari.
Amin, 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 amin. Amin, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abdulrashid.
Da haka ne muku barka da sallah.
Madalla, muwa muna yi maka barka da sallah, da fatan za a ci gaba da shagulgulan wato sallah lami lafiya. To, muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen kira da kuma wato aiko da saƙo, duk da na ga akwai tangarɗar sadarwa, wasu ƙila suna ta ƙoƙarin su wato tuntuɓe mu amma kuma sun kasa samun mu. Kada ku manta lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Masha Allah, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, muna taya musulmin duniya barka da sallah daga Isiya Abdulrashid Ungwaggo Gama Gira Soba a jihar Kaduna. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Isiya Abdulrashid Ungwaggo, da fatan wato za ka ci gaba da shagulgulan wato sallah lami lafiya. Masu kallo da sauraro, lokaci na sallah dai lokaci ne da ake cikin farin ciki da wato ƙoƙarin kai ziyara. Duk da yanayi da ake ta ciki a wannan lokaci, gaskiya al'umma sun yi ƙoƙari wajen ƙoƙartawa wajen yin ziyara, zumunci da kuma kyautatawa, har ma da tausayawa ta hanyar wato kyautuka na abinci, kyautar abinci da kuma abubuwa daban-daban. Mutane sun nuna tausayi. Ni ban taɓa ga, gaskiya na daɗe ban ga sallar da aka yi wato sadaka ta abinci ko kyautar abinci a irin wannan sallar ba. Ko ina in ka je sai ka ga yau ana rabawa a can, gobe ana rabawa a can, jibi ana rabawa a can. Mutane sun yi ƙoƙari, dukkanin waɗanda suka yi wannan abu Allah ya sanya a mizani, Allah ya sa sun yi da kyakkyawar zuciya, kuma Allah ya karɓa ya biya musu dukkanin buƙatunsu na alkhairi. Kuma Allah ya sa hakan ya zama abun koyi ga wasu a nan gaba, wato shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu, ba ma kuma wai sai shekara mai zuwa ba, kowane lokaci idan ka fuskanci akwai wanda yake mabuƙaci, saboda komin wadata akwai wanda shi kuma buƙata yake ya rasa. Da fatan za mu kasance masu ci gaba da kulawa akan waɗanda suke wato tausayawa, suke cikin irin waɗannan yanayi. Saboda yanayin lokaci ban fara shirin akan lokaci ba, amma kuma dole lokacin tattara ko in ce kammala shirin ya riga ya kawo. Da fatan za ku yi mana afuwa kuma ku kasance tare da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a wani shirin na Ku Matso Mu Tattauna. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman a Zaradin Abubakar Musa Gama wanda har yanzu bai dawo daga hutun sallah ba. Insha Allah muna sa rai mako mai zuwa za mu kasance tare da shi. A madadin sa da sauran dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa da fatan za mu ci gaba da shagulgulan bikin sallah lami lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.
Shiri na na yi da kai, shi ma wannan namu ne, matashiya kin